Ƙasar Faransa Emmanuel Macron yana fuskantar gagarumin matsala, inda a jiya ranar 6 ga watan Satumba na shekarar 2025 dubban al'ummar ƙasar Faransa suka fito a babban birnin Faransa ɗauke da tutocin ƙasar Faransa, ɗauke da alluna suna rubuce da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi demissionne shi da Firaministan ƙasar Faransa. Wani abin mamaki a cikin wannan labarin, duk da wannan gagarumin abin da yake faruwa a ƙasar Faransa, amma shiru kake ji daga ɓangaren kafafen yaɗa labarai na ƙasar Faransa. Sai dai wasu manya-manyan kafafen yaɗa labarai na ƙasa da ƙasa ne kawai suke yaɗa waɗannan labaran. Manufar wannan al'amari shine ba a so a yaɗa wannan al'amarin domin ƙasashen Afirka su san halin da ake ciki tun daga lokacin da shugaban ƙasar Faransa ya shiga wannan mawuyacin hali. A yanzu haka dai ƙasar Faransa ta kai wani matsayi wanda tuni dai sun fara koke-koken cewa shugaban ƙasar Faransa ya yi gaugawar yin demissionne daga matsayinsa shi da firaministansa. Kuma haka ƙasashen Turai wanda aka fi sani da Union European su ma suna kira ga shugaban ƙasar Faransa ya yi gaugawar yin demissionne domin ya kawo taɓarɓarewa abubuwa da dama a ƙasashen nasu na Turai, kamar yadda suke tabbatarwa a cikin wata sanarwa da suka fitar. A cewar rahoton gidan jarida mai suna Agence d'Information de Burkina Faso cewa ɗaruruwan masu zanga-zanga sun fito ranar Asabar 6 ga watan Satumba 2025 a birnin Paris. Suna neman shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da Firaministansa Franco Bayrou su yi murabus daga matsayinsu, inda suke nuna adawa da manufofin gwamnatin shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, inda suka tabbatar da cewa wannan gwamnatin ta Emmanuel Macron ta kawo ci baya a cikin ƙasar Faransa kuma ta kawo koma baya daga ƙungiyar kafafen Turai mai suna Union European. Wannan zanga-zangar dai sun fito ne a ranar 6 ga watan Satumba na shekarar 2025, inda suka karaɗe birnin Faransa mai suna Paris suna ɗaga tutocin ƙasar Faransa ɗauke da abubuwa da aka rubuta Emmanuel Macron ya yi marabus daga matsayinsa, a wani ɓangare kuma an rubuta No a European, ma'ana dai ba sa buƙatar shi a ƙasar European wadda ta haɗa kanun ƙasashen Turawa. Inda masu zanga-zanga suke zargin gwamnatin Emmanuel Macron da ta ƙi mai da hankali akan abin da ya shafe ta, inda suka ce tana sa baki akan abubuwan da ba su shafe ta maimakon ta ma ƙasar Faransa aiki, inda suna kira da cewa ya kamata a ce an dawo da martabar ƙasar Faransa. Masu zanga-zanga sun nuna rashin amincewarsu da goyon bayan da shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya ba gwamnatin ƙasar Ukraine, inda suke roƙon a dakatar da wannan yaƙi nan take, kuma suna rera wasu waƙoƙi wanda suke nuna da cewa Emmanuel Macron ya kasa, ba mu yarda ba, ba mu yarda ba, ba mu yarda ba, Emmanuel Macron ya kasa, ba mu yarda ba, ba mu yarda ba. Yayin wannan tattaki da suke yi ne suke rera irin waɗannan waƙoƙin: Emmanuel Macron ya kasa, ya kasa, ba mu yarda ba, ba mu yarda ba, ba mu yarda ba. Wani mutum daga cikin shugabannin wannan zanga-zanga ya nuna ɓacin ran shi ƙarara dangane da manufofin gwamnatin Emmanuel Macron, inda ya ce bai taɓa ga gwamnatin da bata san abin da take yi ba kamar wannan gwamnatin. Ya tabbatar da cewa don haka muka fito da nunin cewa ba ma buƙatar wannan gwamnatin, su demissionne, su marabus shi da firaministan shi. Ya ce wannan gwamnatin ta kawo ci baya a cikin tattalin arzikin ƙasar Faransa kuma tana tsoma baki dangane da abubuwan da ya shafi ƙasashen da waje maimakon ta mai da hankali wajen gina ƙasar Faransa. Hakan ya sa ta rusa duk wani mahimmanci da ƙasar Faransa take da a idon duniya. Wani rahoto ya tabbatar da cewa mutanen ƙasar Faransa sun fusata ƙwarai, sun nuna sun gaji da rashin takaita kashe kuɗi da suke ƙoƙarin yi a cikin ƙasar Faransa. Mutane da dama ba su san abin da ke faruwa ba. Gwamnatin ƙasar Faransa ta tilasta wa cewa dole sai an rage wasu shagulgula domin tattalin arzikin ƙasar Faransa ya bunƙasa. Idan ba za ku manta ba, a kwanaki Firaministan ƙasar Faransa, Firaministan Emmanuel Macron ya fito ya tabbatar ma duniya da cewa bashin da ake bin ƙasar Faransa a kowane lokaci yana lunkuwa, don haka ne ya fito ya faɗi wata sanarwa cewa za a rage yin wasu abubuwa a cikin ƙasar Faransa domin tattalin arzikin ƙasar Faransa ya dawo. To a yau dai cikin wannan zanga-zangar mutane sun nuna ɓacin ransu, sun ce sun gaji da wani tattali da suke na rashin kashe kuɗi na wasu abubuwa da aka daina yi cikin ƙasar Faransa, inda suna zargin gazawar gwamnatin Emmanuel Macron ita ta kawo dukkanin wannan dalilan wannan abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasar Faransa a yanzu haka. Suka ce wannan batu yana cikin dalilan da ya sa muka ce Emmanuel Macron sai ya sabka, kuma mun yi murya ɗaya ne muka ce Emmanuel Macron.
Ba zai iya ba, sai ya sauka, kuma suna buƙatar ƙasar Faransa ta dawo da cikakken ikon da take da a Tarayyar Turai. A shekarun baya dai ƙasar Faransa tana cikin masu ƙarfin faɗa a Tarayyar Turai. Idan ta yi magana, kowanne ƙasashe na Tarayyar Turai za su iya goyon bayanta, za su iya sauraron ta. Amma yanzu duk wannan ikon ya ƙwace daga ƙasar Faransa, wasu ƙasashen ne suke da wannan ikon. Al'ummar ƙasar Faransa suna buƙatar da cewa a dawo musu da wannan cikakken ikon. Kuma ta ya za a yi su dawo da wannan cikakken ikon? Sai sun samu wani shugaban ƙasa wanda bai damu da wasu abubuwa na wasu ƙasashe ba, shi kan ya mai da hankali ne domin ci gaban ƙasar Faransa. Dalilin da yasa waɗannan mutanen suka fito suka ce Emmanuel Macron ya yi gaugawa yin demissionner shi da Firaministan shi. Wani gidan jaridar ƙasar Burkina Faso mai suna AIB ya tunatar da mutane cewa a ranar 25 ga watan Agusta, Firaministan ƙasar Faransa Franco Bayrou ya sanar da cewa zai gudanar da motion de confiance, ma'ana ƙudurin neman amincewa, a gaban Majalisar Dokokin ƙasar Faransa a ranar 8 ga watan Satumba na wannan shekara. Ma'ana dai kenan a gobe ne ake sa ran Firaministan ƙasar Faransa zai gabatar da wannan ƙuduri na neman amincewa a gudanar da wasu abubuwa a cikin ƙasar Faransa. Wannan al'amari idan ya tabbata, lallai ƙasar Faransa, al'ummar ƙasar za su shiga mawuyacin hali. Yana cikin dalilan da ya sa al'ummar suka fito kwansu da kwarkwatarsu domin nuna zanga-zanga, ba sa buƙatar wannan abin ya faru, domin yana so ya nemi amincewa al'ummar ƙasar ne da su yarda da wasu ƙudurori na daina yin wasu bukukuwa a cikin ƙasar, na daina kashe wasu kuɗaɗe, na daina cewa sai an gudanar da wasu abubuwa wanda za su rage kashe kuɗi a ƙasar Faransa. Firaministan ƙasar Faransa ya ce yana so ya gudanar da wannan ƙudur ne saboda taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar Faransa da kuma hauhawar bashin da ake bin ƙasar Faransa, wanda yake ƙaruwa da euro miliyan 12 a kowace awa, a cewar Firaministan ƙasar Faransa. Euro miliyan 12 bashin da ake bin ƙasar Faransa yake ƙaruwa a kowace awa. Awa guda. Cikin wannan ƙudurin da Firaministan yake so ya gabatar, akwai wani ƙuduri wanda yake tabbatar da cewa gwamnatin na shirin dakatar da ƙarin kuɗin fansho da kuma wasu tallafi da wasu kuɗaɗe da ake badawa na tallafi ga al'ummar da suke zaune a ƙasar Faransa a shekarar 2026 domin rage gibi kasafin kuɗi. Kenan dai wannan ƙuduri, idan al'ummar ƙasar Faransa suka amince da shi, aka yarda da wannan ƙuduri, za a riƙa rage kuɗin fansho wanda ake ba tsofaffin ma'aikata wanda suka gama ma ƙasar aiki, wanda daman wa'annan kuɗaɗe da su ne al'ummar ƙasa suke gudanar da ayyukansu, wanda idan sun kammala aiki a cikin ƙasa, wannan kuɗin fanshon da ake basu su ne suke gudanar da rayuwarsu. To a yanzu kuma wannan gwamnatin tana so ta rage wa'annan kuɗaɗen domin cike wani kasafin kuɗi na shekarar 2025. Idan aka gudanar da wannan ƙuduri, idan dai al'ummar sun amince da shi, ana sa ran za a rage wannan kuɗi a cikin shekarar 2026. Shin kuna ganin mutane za su yarda da abin da zai cutar da rayuwarsu? Domin idan aka ce za a rage kuɗin da kake amfani da su, duba da cewa a kwanakin baya daman sun fito tsofin ma'aikata sun nuna rashin amincewarsu da wasu abubuwa wanda ake na rashin basu kuɗinsu a kan lokaci, kuma yanzu ana so a kawo wani ƙuduri domin rage wasu kuɗaɗe a cikin kuɗin nasu na fansho. Dama a can suna kukan cewa kuɗaɗen nasu ma basu ishe su ba, kuma a yanzu ana neman a ƙara rage su. Shin ya kuke gani, wannan al'umma za su yarda da wannan al'amari ko dai akasin haka? Wani abu guda da ya kamata mutane su sani, wannan ƙuduri da Firaministan ƙasar Faransa yake so ya amince ya gudanar a majalisar dokoki, idan fa 'yan majalisa ba su amince da wannan ƙuduri ba, to ya zama wajibi wannan gwamnatin ta Emmanuel Macron, Firaministan zai iya ajiyewa ya yi demissionner domin kasa gudanar da ayyukan shi, shi da shugaban ƙasar shi. Kuma ana sa ran a gobe ne fa za su gudanar da wannan al'amarin. Ma'ana dai idan dai ba su samu nasara ba a majalisar dokoki, za su iya yin marabus nan take. Masu bibiyan mu a wannan channel ta Nijar Labari TV, za ku iya mana uzuri, wani wuri za ku ji kamar idan muna karatun za ku ji kamar muna laƙewa. To muna karanta abubuwan da jaridun ne suka wallafa, kuma sai mun tantance jaridu wanda aka amince da su, ba sa yaɗa labaran ƙarya. Ba wai muna kawo muku wannan labaran ba ne A'a, da kai kawai muke tsaya mu ƙirƙiri wannan abu. Muna bibiyar jaridu ne wanda suka ƙirƙiri wannan labari, kuma an tabbatar da cewa jaridu ne amintattu, sannan mu zo mu fassara su da Hausa, sannan mu zo muna karanta muku su. Don haka sai ku riƙa mana uzuri idan kun ji mun yi ba daidai ba, yadda karatun ne yake a wani lokaci. Ka san Faransanci zuwa ka maida shi harshen Hausa babban abu ne. Dalilin da yasa kuke jin wani lokaci za ku ji kamar muna ina ko kuma muna laƙewa a wani wuri. Amma muna ƙoƙarin tabbatar muku da cewa duk wani labari da za mu kawo muku a wannan channel ɗin, sai mun tabbata ingantaccen labari ne wanda manya-manyan gidan jaridu sun amince da wannan labarin kuma su suka fito da shi, shine muke ɗaukowa mu zo mu fassara muku a wannan channel ta Nijar Labari TV. Don haka idan yau ne kuka fara zuwa wannan channel tamu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za ku same shi. Sai mun gama a cikin wani bidiyo na gaba.